Ana maganar cewa ilimi, wai kana mana maganar cewa wai mutanen Kano. Ban gane ba, addinin musulunci na mutanen Kano ne? Addinin musulunci na mutanen Kano ne? Abinda suke so a faɗa shi za a faɗa, wanda ba su a faɗa ba za a faɗa ba. Da Allah ka ji wata magana, wai kuma da sunan ilimi. Wannan an ta wai cikin jaruman nan guda 500 da aka ce an tanada, sai aka ƙara tacewa, aka zaɓo ƙwararru a cikin su. Jaruman guda 500 sai aka tato ƙwararru a cikin su, mutum shida ko ka ce mutum bakwai, amma duka mutum bakwai ɗin nan ka duba ga irin abubuwan da suke. Shi yasa da suka ga an ƙure su sai su. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi sahbihi wa man wala wa ba'd. Ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, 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 ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Sannan kuma sai kuma miƙa godiyarmu da jinjina zuwa ga ɗan uwa Malam Lawan Shu'aibu Abubakar Triumph. Lallai Malam Lawan ya riga ya fi da duk wani ahlus sunna kunya, ba wai na Kano ba, ahlus sunna ba na Najeriya ba, ahlus sunna na dukkanin wato ainihin Afirka. Lallai abin da Malam Lawan yayi gaskiya alhamdulillah, dole mu gode ma Allah madaukakin sarki. Wato ita wannan muƙabala, duk wanda ya lura da abubuwan da suka faru, duk wanda yake da wato wani kaso ko yake na ilimi da kuma hankali da fahimta, zai gane cewa Malam Lawan ya zo ya karantar da wato ainihin wa'inda aka kawo. Wato abin ku kalla fa ku ga yadda aka yi. Yan ɗariƙar Ƙadiriya fa a ciki an kawo mutum uku, yan ɗariƙar Tijjaniya mutum uku, sannan an kawo su neutrals wa'inda su ma abin da ake tsammani, abin nan su neutrals mutum biyu da aka ce su ma ɗaya ana tsammanin wato ainihin shi ma ɗan can ne. So amma mu a ɓangaren ahlus sunna mutum uku aka kawo. Saboda haka ku duba ku ga duk irin wato ainihin haɗin baki da suka yi a shirya a gurin, amma sai da Allah ta'ala ya taimaki Malam Lawan dan a gane cewa ita gaskiya wato ainihin ba ta buƙatar yawa. Ita gaskiya ba ta buƙatar yawa. Shi yasa la yu'rafu al-haq bi kathrati atba'ihi wa innama yu'rafu al-haq bil adilla. Ita gaskiya ba gane ta da yawan mabiya, ana gane gaskiya ne bil adilla, dalilai. Kowa ya idan ya fahimci irin abin da Malam Lawan yayi, wallahi dole ya jinjina masa, duk wani ahlus sunna dole ya jinjina cewa yayi ƙoƙari. To amma jinjinar ba za ta tai wajen Malam Lawan kadai ba, dan abin da ya dama na so ma in haska ma yan uwa ahlus sunna shine su gane cewa wannan ƙoƙarin fa abin da ya faru wato ya faru ne da taimakon Allah maɗaukacin sarki, sannan da jajircewar wasu daga cikin wato ainihin makusanta Malam Lawan, musamman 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 ina wato ainihin ambatar bana dan uwa Malam Kabir Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo. Ga duk wanda ya fahimci hatta wannan baristan nasu na ɗariƙa da yake ta ihu yake ta surutai, wanda duk mai hankali ya san cewa wato ainihin bayanan shi, tambayoyin shi ma na jahilci ne ba na hankali ba. In kuka lura za ku ga damuwar shi shine Malam Kabir Bashir Abdulhamid. Kusan yan ɗariƙun gurin kuka lura babban matsalar su da damuwarsu da suka ga Malam Kabir Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo a gurin. So saboda haka duk sun fi damuwa akai. Kuma in kuka lura za ku ga ba ƙaramin taimakon Malam Lawan ba, musamman ma a gurin zaman bayan kuma abin da aka yi a can baya a bayan fage. So gaskiya bayan godiya ga Allah sannan da godiya ga shi Malam Lawan Shu'aibu Abubakar Triumph, so ina ƙara mika godiya ta musamman wato ainihin zuwa ga dan uwa Malam Kabir Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo. Sannan ba zan manta da godiya ga Gwarzo ba, wanda mu an ce ahlus sunna muna da wakilci na mutum uku. To mu dai a wannan zaman gaskiya ba mu ga mutum uku ba, amma mun ga ɗaya tamkar da goma, shine Malam wato ani Abubakar wato ani Umar Rijiyar Lemo, yayan Dr. Sani, ko in ce yayan Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malamin hadisi namu wanda ba mu da kamar shi a yammacin Afirka gabaki ɗaya. So wato Malam Abubakar Kandahar, ka riga ka gama da mu, duk abin da muke buƙata wallahi yanzu kai ke bin mu bashi da mu maka addu'a, amma gaskiya ka cancanci yabo. Malam Abubakar Kandahar mutum ɗaya kenan tamkar da goma, kai tamkar da ma ɗari. Dan wato ba dan Allah maɗaukacin sarki ya sanya kariyar shi da kuma kishin shi ga sunna ba, sannan kuma da yanda wato ainihin shi Malam Abubakar Kandahar ya tsaya tsayin daka a wannan gurin, so wallahi da wata magana ake wadda ba wannan ba. In kuka lura mudakala da Malam Abubakar bana Kandahar ya rinka yi ba ƙaramin wato ainihin taimaka mana tai ba, ba ƙaramin kuma wato ainihin fiddo da abubuwa tai ba. Dan da yawa yan biɗa da ke wannan gurin wallahi sun so su rikita abin, sun so su cakuɗa abin da ita kanta wannan muguwar wato ainihin ɗariƙa tasa ta Kwankwasiya, sun so su hargitsa abin, sun so su yamutsa shi, sun so su wato ainihin rikita shi. To amma taimakon da Allah ya yi mana, Malam Abubakar Kandahar Ya zamanto ya tsaya tsayin daka, ya rinka nanata musu irin abin da aka yi ittifaki akai. Ya kuma yi to ka duba ko da aka zo magana wai suna magana wai hadisi maulu'i sai an yi kaza, Allah ya taimake mu, ya ce a wannan magana ba haka take ba. Yace bayan da za a ce hadisi mawdu'i ne sannan kuma a zo a ce wai za a ruwaito shi abin nan ba daidai ba ne ba. So gaskiya wannan ya ku bayin Allah, wallahi babu abin da za mu yi ma wa'innan dakaru, musamman ni mutum uku nan, shi da Malam Lawan Shu'aibu Triumph, sannan Malam Kawar Bashir Abdulhamid, sannan Malam Abubakar Kandahar, wanda Allah ya taimake mu a kwamitin shuran nan gaba ɗaya shi kadai ya zamanto Allah ya wato ainihin sanya kariyar sunna ta wato ainihin bakin shi. Ba dan haka ba sun so su yi amfani da falsafofi, sun so su yi amfani da wato ainihin surutai abin da za su wato ainihin rudar da jahilai. Ana maganar cewa ilimi, wai kana mana maganar cewa wai mutanen Kano, ban gane ba, addinin musulunci na mutanen Kano ne, addinin musulunci na mutanen Kano ne, abin da suke so a faɗa shi za a faɗa, wanda ba su a faɗa ba za a faɗa ba. Da Allah ka ji wata magana wai kuma da sunan ilimi. Wannan an ta wai cikin jaruman nan guda 500 da aka ce an tanada, sai aka ƙara tacewa aka zaɓo ƙwararru a cikin su. Jaruman guda 500 sai aka tato ƙwararru a cikin su, mutum shida ko ka ce mutum bakwai, amma duka mutum bakwai ɗin nan ka duba ga irin abubuwan da suke. Shi yasa da suka ga an ƙure su sai suka koma wato ainihin da an da Malam Shu'aibu ya ɗan yi bayani, sai ai sauri abin da ya lallatsa waya ya je ya ɗan dubo, ya ce to wannan fasara a duba, wannan kaza a duba, shi wannan da kace ai abin da ɗalibin wane ne, bayan kuma ba shi ba ne. So idan ku lura za ku ga gaba ɗaya wato ainihin borin kunya suke yi, tabarma kunya ce suke nadewa da wato ainihin hauka. Sun so su tada hayani a gurin, amma Allah ta'ala bai kaddara ba, saboda dama shi mara gaskiya duk sanda ya kasa abin da ya ga za a ƙure shi, to da ƙarshe kawai rigima ce da bala'i. Qalu harriquhu, wannan ala haddi qawli ta'ala, bana qalu harriquhu wansuru aliyatakum in kuntum fa'ilin, wa ala haddi qawlihi ta'ala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Wannan ɗabi'a ta duk mara gaskiya shine idan ya ga an ƙure shi da hujja, to daga nan kuma sai maganar wato ainihin kisa. Haka lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ƙura wato ainihin annabi abana ya ƙura abanan Fir'auna, to haka Fir'auna ya ce to lalle abanan lalle zai wato ainihin abanan ɗin shi, ya abanan zai gama da shi, zai kashe shi. So wannan mu sai mu ce alhamdulillah, yanzu ya rage ga sauran ɗayan mutane guda biyu. Farko dai yan bid'a gaba ɗaya wato ainihin da dukkanin nau'ikan su, sannan wa'annan mashirmantan yan kwankwasiyar su ma idan suna da hankali, so yanzu ya rage nasu su dawo su bi gaskiya, su gane cewa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ne gatanta, ba wani mutum ba kwara ɗaya. Duk wanda kake ganin ya zama maka matsala, idan ka kawar da shi wallahi Allah zai kawo wa'inda suka fi bala'i. Duk sanda wanda suka fi bala'i amma a wajen ku, mu kuma a wajen bala'an hasanan. Duk sanda kuke ganin za ku kawar da wani, to Allah zai kawo wanda suka fi shi, abin da suka fi shi wato ainihin zafi da zafafawa. Malam Ja'far alaihi rahmatullah an ɗauka cewa idan ya tafi shikenan wato ani an gama, sai Allah ya tada abin nan wato ani wasu malamai da yawa yanzu a yan kwanakin nan kuma ga malam wato ani ɗaliban shi na Malam Lawan ga ya zo, aikin da Malam Ja'far yayi ya tafi ya bari, ga ya zo ya ci gaba. Malam Albani shi ma an ɗauka shi ne kawai matsalar, aka wato ainihin ɗauki abin aka yi ƙoƙari yadda za a kashe shi, ga ɗaliban shi nan su ma da yawa, su Malam Kabir Asgar da sauran abin da ɗalibai da yawa wanda suna nan suna ta ƙoƙari. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi an ɗauka shi ne kaɗai sunna a Bauchi, aka yi ta duk abin da za a yi kutun kutun ya za a yi sai an ga bayan shi. To da Allah ya ɗauki ran shi, su ma abin nan ga ɗalibai nan wayanda suke ta wato ainihin ƙoƙari. Abin da nake so gane, abin da ita biɗa da kake gani, biɗa in za ku tuba ku bari kawai ku bari ku bari. Amma wallahi duk abin da za ku yi na ɗauke malaman sunna, na kashe su, na wai abin gama da wannan, ai a kashe wannan, duk aikin banza ne. Wayanda za su taso wallahi sun yi bala'i, sun fi bala'i. To mu da yanzu muna ma Allah ta'ala godiya ya ku bayan Allah, kuma lalle wannan an yi walƙiya, kowa ya gani, abin nan kowa ya gane. In mutum mai rabon tuba sai ya tuba, wanda kuma yake da rabon shan wahala sai an je lahira wato anin zai sha wahala. Allah ta'ala ya kare mu. Wa bi hadha al-qadar kifaya, wa sallallahu ala nabiyyi karim, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.